ولله الأسماء.
Wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma badu, yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin mu na mafi kyawun sunaye, inda muke magana game da sunayen Allah da ma'anonan su da suka zo cikin Qur'ani da kuma sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallam. A shiri na farko mun yi magana game da wasu ƙa'idodi masu tsada game da sunayen Allah. Muka ce wa'annan ƙa'idodin saboda muhimmancin su da mu dinga maimaita su domin su tsaya a cikin fahimta da kwakwalen masu sauraron mu. Ƙa'ida ta farko shine sunayen Allah dukkanin su mafi kyawu ne, kuma a wancan shirin mun yi magana game da dalilin da ke nuna haka. Ƙa'ida ta biyu, sunayen Allah tauƙifiya ne, watan ba mai iya sa ma Allah wani suna da bai zo cikin littafin Allah ko sunnan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba. Ƙa'ida ta uku, sunayen Allah ba ƙidayayyu ba ne, ba mai iya ƙidaye su. Abinda muka sani ciki shine abinda Allah ya sanar da mu. Cikin su akwai suna 99 wayanda wanda ya kiyaye su Allah ya mai alƙawalin aljanna, kuma mun faɗi dalilai a cikin shiri na farko. Daga shiri na 1 zuwa shiri na 10 mun yi magana game da suna Allah Allahu, suna Allah Ar-Rabbu, suna Allah Al-Maliku da Al-Malik. Mun yi magana game da suna Allah Al-Hayyul Qayyum, mun yi magana game da suna Allah Al-Khaliqu, suna Allah Al-Bari'u, suna Allah Al-Musawwir da suna Allah Ar-Razzaqu. Wannan shine shiri na 11, kuma za mu yi magana game da suna Allah Al-Fattahu. Suna Allah Al-Fattahu yana daga cikin sunayen Allah wanda suka zo cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam da cikin Qur'ani. Ya zo cikin Qur'ani cikin suratul Saba, Allah yana cewa qul yajma'u bainana rabbuna thumma yahkumu bainana bil haqqi wa huwa al-fattahul alim. Ya zo cewa ana ce ma Allah Al-Fattahu. Kuma wannan ma'ana Al-Fattahu, malamai sun ce Al-Fattahu yana da ma'anoni guda biyu. Ma'ana ta farko shine wanda yake hukunci, ya yi hukunci tsakanin bayan shi, in ma dai hukunci na shari'a, a ce an wajabta sallah, a ce an wajabta azumi, a ce an wajabta zakka, ko kuma hukunci tsakanin annabawa da waɗanda suka yi husuma tsakanin su. Annabawa sun ja, wayancan kuma sun ja, sai Allah ya yi hukunci, sai ya tabbatar da gaskiya annabawa, ya ba su nasara. Duk ana ce mai fatahu, kamar yadda ake cewa fatahu Makka. Annabi sallallahu da mutane ne sun yi jayayya, Allah ya ba Annabi sallallahu nasara. Hukunci na biyu da aka ce fata alfattaha, ma'ana ta biyu shine mai buɗa mabayi ne arziki. Ibn al-Qayyim, Allah ya mai rahama, ya haɗe wa'annan ma'anonan guda biyu a cikin nuniya tai, yake cewa wa kadhalika al-fattahu min asma'ihi wal fathu fi awsafihi amrani, fathun bi hukmin fa huwa shar'u ilahina, wal fathu bil aqdari fathun thani, wa rabbu fattahum bidaini kilayhima adlan wa ihsanan min ar-rahmani. Ibn al-Qayyim ya ce wa kadhalika al-fattahu min asma'ihi, haka nan al-fattahu yana cikin sunayen Allah. Sai ce wal fathu fi awsafihi amrani, abinda al-fatahu cikin siffofin Allah abubuwa guda biyu ne. Sai ce al-fathu bil hukmi fa huwa shar'u ilahina, fatihi da hukunci shine shari'a ubangijinmu da Allah zai yi, ya ce a sai sallah ko ayi azumi ko ayi azumi. Sai ce wal fattahu ko kuma wa kadhalika al-fathu bil aqdari fathun thani, hakanan buɗi da Allah ke yi na ƙaddara da take samun mutane ta alkhairi, shi ma ana ce mai wani abu ake ce mai fatahi. Sai ya ce farabbu fattahun bidaini kilaihima, Allah mai buɗi ne da waɗannan abubuwan guda biyu, alfattahu ne ga waɗannan abubuwan guda biyu, kilaihima adlan wa ihsanan minar rahmani, adalci da kyautatawa daga Allah ar-Rahman. Wayannan sun zo a cikin Qur'ani da wayannan ma'anonin guda biyu. Alfattahu ma'ana mai rarrabewa tsakanin mutane, kamar da Allah ya sa aka yi fatahu Makka, mai rarrabewa tsakanin annabawa da waɗanda suka jayayya a kansu, tsakanin gaskiya da ƙarya, kamar cikin suratul Shu'ara da Annabi Nuhu alaihi salam yake cewa rabbi inna qaumi kadhabun faftah baini wa bainahum fathan wa najjini wa man ma'iya minal mu'minin. Yake cewa ya Ubangiji, mutane na sun karyata ni, kai fatahi tsakanina da su. Alfattahu shine wanda ke rinjayar da annabawa ne idan aka samu saɓani tsakanin su da waɗanda ba su ba. Kaga wannan fatahi ne. A zuwa ne fatahi na abin da Allah ke buɗa ma mutane na arziki ya zo, ce wadda ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha. Duk abin da Allah ya buɗa ma mutane na rahama, to babu wanda yake ya isa ya riƙe ta. Wannan shine ma'ana al-fattahu. Haka al-fattahu yana da ma'anoni guda biyu. Ma'ana ta farko, wanda buɗin da Allah yake yi tsakanin annabawa da waɗanda suka ƙibiyarsu, haka umarnin da Allah yake yi na shari'a.
Ya ce ayi sallah, ayi azumi, duk kashi ɗaya ne wannan, watan umarni ne na shari'a na ƙaddara. Na biyu kuma Alfattahu yana nufin mai buɗa ma mutane arziki su samu. Don haka mutum yana addu'a cewa ya fattahu ftah li, ko wani ya zalunce shi, Allahumma ftah baini wa bainahu bil haqqi, ya Allah ka kai mai sakayya. Shine alfattah, mai yin sakayya ga wanda kamar yadda Allah yawa annabawa sakayya ga waɗanda ba su bi su ba. Wa'annan su ne ma'ana guda biyu na alfattahu, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya kawo, Imam Sa'idi ya kawo da sauran malamai akan ma'ana wa'annan sunayen guda biyu. Sai mu haɗu a shiri na gaba, za mu tattauna wani suna na Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.